Masu saurare, barkamu da hantsi. To a cikin shirin za a ji cewa China ta amince da wani shirin ginin madatsar ruwa da za ta samar da lantarki mafi girma a duniya da ke haifar da cece kuce. A yau ake cika shekara 20 da aukuwar bala'in ambaliyar ruwan tsunami da ta salwantar da rayukan sama da mutane 200,000 a yankunan da ke gabar teku. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa daga yanzu 'yan ƙasashen nahiyar Afirka za su iya shiga ƙasarsa ba tare da biza ba. To ko me hakan ke nufi?
Ana so 'yan ƙasashen Afirka su cuɗi tsakanin juna, dole waɗanga abubuwan, abin da ya shafi visa, ga abin da Ghana ta yi abu ne wanda za a alfahari da shi, kuma ana fata watakila wasu ƙasashen Afirka su biyo sahun Ghana.
A kuma ci gaba da kawo muku bukukuwan ranar Kirsimeti, yau ne ranar Boxing Day. To ko menene muhimmancin ranar ga mabiya addinin Kirista?
Ba dambe ba ne ake yi a wannan rana. Kyaututtuka ne ake buɗewa akwatuna da aka sa a ciki, wanda ana ƙoƙari ne a kara ƙarfafa ɗankun zumunci tsakanin jama'a da kuma zaman tare na yau da kullum.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin. China ta amince da wani shirin ginin madatsar ruwa da za ta samar da lantarki mafi girma a duniya da ke haifar da cece kuce. Gina wannan madatsa a kogin Zangbo shiri ne da ka iya haifar da barazana ga rayuwar miliyoyin mutane a India da Bangladesh, a cewar ƙasashen. Shirin samar da madatsar zai taimaka wajen ruɓanya lantarkin da China ke samarwa da kashi 3.
The new dam could produce 300 billion
Wakilin BBC ya ce sabuwar madatsar ruwan za ta riƙa samar da kilohertz biliyan 300 na lantarki a duk shekara, mafi girma a duniya. Kogin Zangbo da ake cece kuce a kansa ya ratsa ta India da Bangladesh, dalilan da yasa ƙasashen ke nuna damuwa kan tasirin haka a gare su. Ƙasashen da ke yankin tekun Indiya na shirye-shiryen taron tunawa da mutuwar mutane sama da 200,000 da suka mutu sakamakon bala'in ambaliyar tsunami shekaru 20 da suka gabata. An gudanar da taron addu'o'i a yankin Banda Aceh da ke tsibirin Sumatra, kusa da inda aka samu girgizar ƙarƙashin teku da ta yamutsa kusan dukkanin garuruwan da ke bakin ruwa. Ambaliyar ruwan da ta auku a ranar 26 ga watan Disamban 2004 ita ce mafi muni da duniya ta taɓa gani a tarihin ta, gani yadda ta salwantar da rayuka a gwamman ƙasashen duniya. Kamfanin jiragen saman Japan ya ce wani hari ta intanet ya haifar da tsaiko na ɗan lokaci a harkokin sufurinsa. Harin ya shafi sashen ɓangaren tantance kayan matafiya. Gwamman jirage sun fuskanci jinkiri a filin tashin jiragen saman kafin injiniyoyi su fahimci matsalar.
Japan Airlines, the country's second biggest carrier,
Wakilin BBC ya ce kamfanin jirgi na biyu mafi girma a Japan ya nemi ahuwa kan yanayin da ya jefa fasinjojinsa da kuma dakatar da ci gaba da sayar da tiketin wannan rana ta Alhamis. A shekarun baya-bayan nan dai Japan na yawaita fuskantar kutse ko irin waɗannan har-hare na intanet. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Mozambique sun ce fursunoni 1,200 ne suka tsere daga aƙalla gidajen yari uku na ƙasar, kuma an kamo 1,050 daga cikinsu.
The police commander, Bernardino Rafael.
Shugaban wato wakilin BBC ya ce kwamandan 'yan sanda Bernardino Rafael ya ce akalla mutane 33 suka mutu sannan 15 suka jikkata a tarzoma da ta ɓarke a gidan yarin birnin Maputo. Mozambique na ta fama da matsalolin rashin zaman lafiya tun bayan zaɓen watan Oktoban da ake rigima a kai. Mutane da dama sun rasa rayukansu a rikice-rikicen da suka biyo bayan zaɓe. Masu gabatar da kara a Taiwan sun buƙaci a yanke hukuncin ɗaurin shekara 30 kan tsohon magajin birnin Taipei da ake tuhuma da cin hanci da rashawa. Ana zargin Ko Wen-je da karɓar rashawa da kuma salwantar da sama da dala miliyan 200 na kuɗaɗen gudanarwar jam'iyyar. Ya riƙe magajin birnin Taipei daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2022, sannan ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Janairun shekarar nan mai ban kwana. Shine kuma mutumin da ya kafa wato kuma shugaban jam'iyyar TPP ta uku mafi girma a tsibirin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta haɗa kai da hukumomi da lamarin tsaro ya shafa domin gudanar da bincike akan musabbabin harin da wasu jiragen yaƙi biyu suka kai kan wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Silame. Yan uwan waɗanda lamarin ya shafa sun bayyana baƙin ciki game da aukuwar harin, inda suka buƙaci gwamnatin jihar da ta yi bincike kan lamarin. Har-haren na jiya Laraba dai sun sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 10 da raunata wasu da dama. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana, sai dai yana ɗauke da bayanai masu iya tada hankali.
Wasar ubana naira guda huɗu. Ni ne inda na ga makara muku gani idanuna. Ga mutum ya cire wuta. Ina ganin.
Wata karamar yarinya kenan mai suna Hawwa'u, wadda ɗaya ce daga cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu lokacin da wasu jiragen yaƙi guda biyu suka saki bama-bamai a ƙauyukan Gidan Sama da Runto da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto jiya Laraba, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutum 10 yayin da wasu da dama ke kwance asibiti suna karɓar magani sakamakon ranukan da suka samu. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa dakarun sojojin sama da na ƙasa sun shiga yankin da manyan tankokin yaƙi a lokacin kai harin. Wannan wani mutum ne da ya rasa 'yan uwansa a wannan harin, ga kuma abin da ya shaida wa BBC.
Abin da faru, mun yi sallah haka mun hito. Na je wajen uyaye na muna hira muna kwana sai lahiya. Sai an ka ce mana ga jirage ga jirage, ni cito waje ta da yan yara ƙanana haka suna riƙe ga hannuna. Ina nan sai ni ga jirgin ga ɗaya ya bugo ya bugo ya ce ya yi hakan ga. Sai biyo kai garin sai ya buge mu haka da yara mutum 10. Bancin wa'anda a asibiti mutum guda takwas tsakankanin ita tunkiya, ita babba sa raƙumi, ita ba a kama tun da jaki, ita kaji mina na ba a ko magana. Jami'an tsaro ba su kama komi ba, sun taho sun isko ana ceton mu, su sun kore abokan masu taimakon mu, sun kore su, sun shiga cikin gidaje sun yi mana bincike. Wanda duk to taimake mu sai su sabe ni su halba sai su waci mutane. Abin da Allah ya kaddara ta yi muna shi na muke bisa in taimuna adalci, muna buƙatar mun abin duk taimaka mana ta taimaka mana shi.
Tuni dai aka yi jana'izar mutanen da harin ya rutsa da su, wadda gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya samu halarta. Kazalika gwamnan ya bayyana harin a matsayin kaddara, ya kuma ce za a gudanar da bincike domin gano musabbabin faruwarsa.
Wannan yanayi kaddara ce ta faru, su waɗannan jami'ai sun yi ne bisa kuskure, kuma sun yi ne domin neman kariyar rayuwa da kuma dukiya na wannan al'umma. Wannan operation din suna yi ne kuna labarin waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo cikin wannan ƙasa tamu, kuma ba wannan na farko da suka kai wannan farmaki ba. Sun kai masu farmaki na farko, kuma sun kai na biyu, kuma sun kai na uku, kuma duk sun samu nasara. Kuma a matsayin mu na musulmi ya zama wajibi mu karɓi kowace kaddara da mai kyau da kuma akasin haka. Akan haka ne ga zama wajibi in zo a yi sallar jana'iza ta waɗannan bayan Allah tare da ni, kuma in jajanta musu, kuma gwargwado in ba su ɗan tallafi. Idan aka rasa rayuwa kowa bai iya kawo ta. Na faɗi cewa gwamnatin jiha za ta haɗa kai da dukkanin ma'aikatan da abin ya shafa don mu tabbatar da cewa na farko dai an yi bincike, an gano musabbabin wannan abu da ya faru, da kuma dibin halin da za a bi domin neman cewa an kare afkuwar wannan. Cikin binciken da za mu yi, duk abin da muka gano insha Allah za mu yi amfani da shi. Na zo musu da tallafi na wucin gadi na kimanin buhu 100 na abinci. Haka kuma na zo musu da kuɗi kimanin naira miliyan 20.
Ƙauyukan da harin ya shafa na kusa ne da dajin Surame da ake ganin yana zaman maɓoyar mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da ta ɓulla a ƙasar baya-bayan nan. A lokuta da dama dai sojojin Najeriya kan yi kuskuren kai har-hare akan fararen hula, lamarin da galibi kan haddasa mummunar asarar rayuka. Domin ko a watan Disamban shekarar 2023 ma wani jirgin sojin ƙasar maras matuƙi ya kai hari akan masu maulidi a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna, lamarin da ya sanadiyar rasa rayukan gomman mutane da kuma jikkata wasu da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To anan kuma wasu al'ummomi da ke kan iyakokin Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta sauya shawara kan matakin ta na dakatar da rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro da kuma hana fasa ƙauri. Wani daga cikin mutanen yankin wanda bai amince a ambaci sunansa ba ya shaidawa Abdu Halilu rashin jin daɗinsu na dakatar da aikin rundunar, musamman ganin irin rawar da take takawa kan harkar tsaro a yankin su.
Alhamdulillah, mu dai duk da za mu iya cewa ba mu ji daɗin ɗauke su da ake ba, saboda matakan tsaro ne wanda ake yi na bakin boda, duk inda zaka tafi kana ganin su hankalinka zai kwanta. To kuma yanzu gwamnati tana ganin abin da ta sa su yi sun, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya sa haka ne zai mana alkhairi baki da.
Akwai masu ganin cewa watakila ana game kai da su ne ma ana hasa ƙwauri, shi yasa ko gwamnati ta ɗauke su.
Gaskiyar magana ana iya cewa hakan, amma dai mu ba ɓangaren mu ba, tunda abu ne na boda, mutane da yawa yanda ake akwai bara gurbi, wani zai yi da kyau, wani kuma shi ba wannan abin ke gaban shi ba, biyan buƙatar shi kawai ke gaban shi. Amma tsakani ga Allah sun yi bakin gwalgwado, sun yi abin da suka yi, sun yi ƙoƙari sosai.
Babu kamar wasu matsaloli da ku fuskanta da su a lokacin da suna gudanar da ayyukan su da ke kai da kawo kan iyakoki?
Akwai lokacin.
Da suka dinga kama har da tsofaffi waɗanda ke ɗan kai kayayyaki kasuwa suna samun abinci suna kai wato, amma inda abin da ya mu daɗi a ofis ɗinsu kwamanda ɗin ya ce abin da aka sa ku yi ba shi kuke yi ba. Mu ba mu ce a kama kamar wanda ke da kaya na Najeriya ba, kaya na sumogal da wanda ake tsallake da wanda ake shigowa da su ba bisa ka'ida ba, su aka ce ku kula da su. Gaban ya yi musu magana kuma aka saki tsofaffin nan wanda aka riƙe makaya suka kama gaban suka je suka ci gaba da neman abincinsu.
Ku da ke kan iyaka, idan aka ce za a sake maidowa da su, me za ku ce?
Ni na yaba da aikinsu tunda joint patrol ne ko yaya ne suna taka rawa gani sosai akan bisa ga aikinsu. Ni ina mai ba da goyon bayan cewa in za a bi shawara ta to a maido su, suna taimaka ma tsaro sosai ainihin.
A matsayinka na wanda ke kan boda kuma yana zirga-zirga kan titunan da wannan runduna haɗin gambiza ke aiki, da me za ka iya tuna irin ayyukan da wannan runduna ta yi ta boda drilling?
To akwai wani wuri wanda nan hanyar Jibiya nan wajen faru wanda mahaɗa ce wanda duk lokaci sai bandits sun fito sun je sun kai hari, suna kai har da jami'an tsaro hari. So sai zama na lokacin nan da Allah ya taimaka su boda dirlin nan suka zo suka sa gate suka tsaya. Dalilin tsayawansu da suke aka samu sauƙin fitowar 'yan ta'adda nan da suke fitowa daga wurin. Sun yi rana sosai gaskiya, sun yi rana nan wajajen da suka tsaya saboda tun daga lokacin da suka tsaya 'yan ta'adda ba su ƙara fitowa daga wajen ba.
Wani mazaunin kan iyaka kenan a Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A nan kuma Isra'ila ce ta kashe wasu 'yan jarida biyar a wani harin da ta kai kan motar su da asubahin yau Alhamis a ƙofar wani asibiti a Gaza, kamar yadda hukumomin lafiya a zirin suka bayyana. Ɗaya daga cikin 'yan jaridan na sa ran matarsa za ta haihu, to amma sojojin Isra'ilan sun ce waɗanda suka kashe 'yan ƙungiyar ta'adda ne. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Emir Nadar daga birnin Kudus.
Wani hoton bidiyo da aka gani kafin kisan 'yan jaridar ya nuna Ayman Aljadi sanye da rigar falmaran ta 'yan jarida tare da abokan aikinsa yana cike da farin ciki yana cewa yau zai zama uba. Jim kaɗan bayan nan ne sai sojojin Isra'ila suka kai wa motar aikinsu ta gidan talabijin na Quds Today wadda ke ɗauke da rubutu da hoton talabijin baro-baro a jikinta. An ajiye motar ne a wajen asibiti a yankin Nusrat na tsakiyar Gaza, asibitin da aka ce matar Aljadi za ta haihu. An ga hoton motar na cin wuta. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan motar da ke ɗauke da mayaƙan ƙungiyar Islamic Jihad. A makon da ya wuce ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya ta ce an kashe akalla ma'aikatan jarida 140 a yaƙin Gaza wanda aka kira rikici mafi haɗari ga 'yan jarida a tarihi. Can kuma a unguwar Zaitun ta Gaza ɗin a wani hari da sojan Isra'ila suka kai sun kashe mutum biyar kamar yadda hukumomin lafiya na Gaza suka bayyana.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar wannan rahoton. To Muhammad Annur Muhammad ɗin dai bai yi nisa ba, gashi ya shigo domin taɓo mana ɓangaren wasanni. Muhammad Annur, barka da shigowa.
To Maima, barka da ƙoƙari.
Annur, duk da dai jiya an yi hutu, na san yau akwai wasanni, ko za ka mana ƙarin bayani kan waɗanda za su fafata?
To kina batun gasar Premier da ita ce za mu yi magana a kai yanzu, inda Manchester City za ta karanta za ta wato tana gida za ta kara da Everton, sai kuma Crystal Palace wadda za ta je gidan Bournemouth. Ita kuma Chelsea wato za ta je gidan tana gida za ta kara da Fulham, yayin da Aston Villa za ta je gidan Newcastle, sai Tottenham wadda za ta je gidan Nottingham Forest. Ita kuma West Ham United ita ma za ta je gidan Southampton ne, sai Wolverhampton wadda take gida Manchester United za ta iske ta su kara. Ita ma Liverpool tana gida inda za su kara da Leicester City.
A lalle yau akwai wasanni.
Akwai wasanni sosai.
To Anuru, na ga kocin Manchester City Pep Guardiola yana cewa suna iya rasa gurbi a Champions League. Ko za ka iya mana kamar bayani me ya jawo yake faɗa haka?
Kin san ga wanda duk yake bin wato wasannin da suke a halin da City take ciki zai iya cewa kamar ya nuna alamun ya kare ne saboda irin yadda al'amura suka juya musu, suka juya ƙungiyar baya a cikin kwanakin nan. Yanzu dai wato City dai kin san a yanzu su ne suna karo
na goma kuma ma na bakwai a teburi, gashi sun yi wasanni 17.
Bayan 17. Suna cikin wani mummunan hali. To City dai yanzu tana wato karo na 14 ne a jere da take zuwa wannan gasa ta Champions League ta zakarin Turai. To shine yake nuna cewa da wuya fa al'amura su Wato su samu damar zuwa gasa ta gaba idan halin ya ci gaba da kasancewa.
Kasan City a baya, ko in ce a wasannin baya, ko sun ta ba da mamaki da inda za a kara da City zaka ga kawai ko ta yaya ne suna lashe wasannin su. Amma sai gashi Pep Guardiola a wannan kaka abubuwa sun sauya.
To ai shine wato kamar ake nuna cewa to ko menene ya ja musu wannan? Wasu suna nuna cewa kamar gajiya ce ta 'yan wasan saboda sun yi ta ƙoƙari, sun yi ta abubuwa dai na ban mamaki wanda kusan a ce daman abu ne idan tauraruwar mutum ta yi haske kuma tafiya ta tafiya. To wasu kuma suna ganin ko kuma ƙungiyoyin ne na Premier sauransu suka gano lagonsa.
Haka. To sai mu ce Allah ya kyauta, za mu ci gaba da sa ido domin ganin yadda abubuwa za su kasance. A gaida Muhammad Annur Muhammad.